أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallonmu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu bayan hutun rabin lokaci, shirin da muka yi matake da tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda tunatarwa ga waɗanda suka zo suka buɗe akwatin talabijin su yanzu. Ina tare da Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, idan za mu ci gaba da maganan da muka ɗauko ɗazu, kamar yadda ka ce a da kalimar tarbiyya da wannan sunan babu ta a cikin, yani ba a cika samun ta cikin littattafan malaman suka rubuta ba.
Na'am. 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 Ba cika samun ta a littattafai da malamanmu suka wallafa ba. Na'am.
Ka ɗauko magana akan kalmomin da su malaman da suka yi amfani da su.
Suke amfani da shi.
Ka ba mu kalmar ta'adib ta ladabtarwa da al-islah.
Na'am. Da al-islah.
To yanzu idan za mu duba sauran kalmomin da su malamai suka yi amfani da su, me za mu ce akan haka?
Na'am. To, Bismillahir rahmanir rahim. Akwai at-tahdhib.
Na'am.
Suna amfani da kalmar at-tahdhib.
Na'am.
Kalmar tahdhib tana nufin kamar tsaftacewa ko tsarkakewa.
Masha Allah. Shi tsarkake nan na jiki ko na abu ne?
A'a, wato gaba ɗaya rayuwar wanda ake ba tarbiyya ake so a tsarkake ta.
Aha.
Duka dai ma'ana tana komawa zuwa ga abin da muka faɗa a baya, a ɗora shi akan kyakkyawan tafarki, a kuma kawar da shi daga kan tafarkin da yake ba shi da kyau, domin ya amfani kansa, ya amfani al'ummarsa a wannan rayuwa.
Eh. Na'am. Na'am. Ya amfani al'ummarsa kuma, na'am.
To kaga haka an tsarkake shi kenan, ko an tsaftace shi kenan.
Na'am.
Hakanan wato tsaftacewa tana nufin a tsaftace halayyarsa da ɗabi'unsa.
Na'am.
Ka san halayya da ɗabi'u suna da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa, za ka ga har ma misali a hadithi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a ma'anar hadisin, ba za ku iya wadatar da mutane da dukiyarku ba, amma kuna iya wadatar da su da kyawawan halayya.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
To ashe kaga ba da tarbiyya ko kuma tsabtace halayyar wanda ake ba tarbiyya, a ɗora shi akan halayya ta gari da kuma wato ainihin ɗabi'u na gari, a kuma kawar da shi daga kan halayya wanda suke ba masu kyau ba, wannan muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da haka suna amfani da kalmar at-tahdhib wajen ma'anar wato ainihin tarbiyya.
At-tahdhib. Masha Allah.
Sannan kuma kalma ta baya-bayan nan wacce ita malaman tarbiyya suke amfani da ita, yawa, amma ita wannan daga baya-bayan nan aka fara ita ce at-tanshi'a.
Wadda suka fara amfani da ita, aha. Eh. Masha Allah.
At-tanshi'a.
Na'am.
Wato shine shi ma dai a ba da kulawa ga shi wanda ake ba tarbiyya, shi yaro kenan, yawa, ta fuskar jikinsa da hankalinsa da halayyarsa da ɗabi'unsa da zamantakewarsa.
Ga shi wanda ake ma tarbiyya. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Wannan shine ainihin ma'ana at-tanshi'a.
Ma'anar tanshi'a. Eh.
Wato an rene shi, shi ma dai wato an ɗora shi akan kyakkyawan hanya wanda zai rayu rayuwa ingantacciya a addinance, a musulunce, ya amfana da kansa, ya amfana da al'ummarsa.
Mm. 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 Kenan a nan in na gane Malam Bashir, ita kalmar tanshi'a tana ɗauke da a tsabtace yaro ko kuma a kula da shi ta hanyar hankalinsa da tunaninsa da kuma halayensa da kuma jikinsa shi ma karan kansa, a bashi abinci mai kyawu ya ci saboda ya ji ƙarfin yin abun nan ibada da sauransu.
Na'am. Na'am. Yawwa. Yawa. Yawa. Yawa, da kuma jikinsa. Eh, gangar jikinsa. Ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai da gaske kuwa. Yawa. Sannan a inganta kuma ƙwaƙwalwarsa, shine a bashi ilimi.
Eh. Na'am.
To a dunkule a nan wajen misali, Al-Imamul Ghazali yana cewa, yana ba da misali da aikin tarbiyya, yake cewa kamar shuka ce da manomi wanda yake gyara wannan shuka ɗin, yake kula da ita, yake ciccire duk wasu haki da ciyayi wanda suke kewaye da ita, da wanda za su hana ta sakewa ta ji daɗi, ta girma yadda ya kamata.
Eh. Mm. Eh. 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 Aji. Eh. Kaga wannan maganan ta Imamul Ghazali, ina tuna lokacin na je ƙauyenmu na Matankarcin a Nijar.
Eh, na'am, na'am,
Ah, ni na yi mamaki. Ana son a yi shuka saboda a samu yani tsiro da yawa, saboda a samu abinci.
na'am, eh,
Amma sai ni ga idan shi manomi ya zo zai ciccire wanda suke gefen wannan abu ya bar abun nan guda kawai ya cire.
na'am, eh, ƙwarai da gaske. Eh, har ma daga cikin abin da aka shuka ɗin in sun fito da yawa ana ragewa a bar ƙwaya biyu haka ko uku ko ɗaya ma, yawa za su fi samun ainihin wato ainihin sakewa.
Eh, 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 saboda su ji ƙarfin girma kenan. Sakewa. Eh.
To haka shi ma aikin tarbiyya yake.
Mm.
Wato duk wani abun da yake kewaye da yaro wanda zai ainihin gurɓata halayyarsa, ya gurɓata tunaninsa, ya gurɓata hankalinsa, to a kawar da shi, a kawar da wannan abun daga gare shi.
Mm. Halayyansa. Na'am. Mm. Na'am.
Ya kasance ya samu kyakkyawar rayuwa, ya tashi cikin Wato ainihin ingantacciyar rayuwa.
Na'am.
To a dunkule wannan shine ma'anar tarbiyya.
Masha Allah.
Idan muka koma ma'anar da muka faɗa a baya ta at-ta'dib.
Ta at-ta'dib, na'am.
To akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da dai malaman hadithi sun yi magana kan hadisin ta fuskar isnadinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana akan shi kenan, eh.
To amma dai misali yake cewa ma na hala walidun waladahu shay'an afdala min adabin hasan.
Aiwa. Na'am. Min adab al-hasan, na'am.
Wato mahaifi babu wata kyauta ko wani abu da zai ba ɗansa mafifici wanda yake kololuwa fiye da ya bashi kyakkyawan ladabi.
Fiye da ba shi ladabi.
Kaga ma'ana dai tarbiyya kenan.
Ai ina ganin kyakkyawan ladabin shi ma karan kansa baban, kamar yadda muka faɗa a ɗazu.
In wannan hadisi ya inganta. Na'am.
Idan shi ya yi ƙoƙari ya ba ɗansa wannan ladabin, zai amfane shi ranar tashi Zai dawo gare shi.
Na'am, yawwa. Shi amfanin zai dawo gare shi. Baya ga shi yaron, kuma amfanin shi ma zai Wancan ko dama hadisi ne ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath.
Sannan ya dawo gare shi ba. Na'am.
Yawwa, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu Kaga wannan hadisi ne ingantacce.
Aw ilmin yuntafa'u bihi. Yaɗu lahu. Kenan ma'ana idan ya yi masa addu'a, ladan za ta kai gare shi a cikin kabarinsa, kuma za a rubuta masa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Duk da cewa ya bar duniya.
To a taƙaice dai ina ganin mun ba da ma'anar tarbiyya a gurguje ka a taƙaice.
A gurguje ba.
To sai mu je kuma kan ma'anar tarbiyya a musulunci. Domin waccan ma'anar da muka bayar ita ma dai a musuluncin ce.
Amma Malam Bashi, ina kafin mu kai tarbiyya a musulunci, ya kamata mu yi magana, akwai wata kalma wadda ita ma ana amfani da ita da ake ce ma tazkiya.
Na'am. Tazkiya, na'am.
Eh, saboda ita ma tana kusa, mumkin ya kamata a ce ita ma mu dan kaɗan yi magana akan saboda mutane su fahimce ta.
Wato tazkiya Wato misali kaga yanzu a wato mu'amala da ake ta misali, ka ɗauki zancen ɗaukar ɗalibi a makaranta.
Na'am.
Wasu jami'o'i haka na musamman ƙasashen Larabawa sukan ce sai an kawo tazkiya.
Akan ce sai ka Takardar tazkiya.
Yawa. To tazkiyar nan abin take nunawa yawa, tana nufin cewa dai wato kamar shaida akan halayyar wannan wanda aka ba taskiya din, cewa mutumin kirki ne, mutum ne na gari, ya samu kyakkyawar tarbiyya.
To ita tazkiya a nan me ta kunsa a cikin wannan tazkiya? Halayensa masu kyau ne.
To kaga ma'ana shi ta wannan fuskar ne wato taskiyar take da alaka da ma'anar tarbiyya.
Ma'anar tarbiyya, na'am.
Idan ba wanda aka bashi tarbiyya ba, ba mai halaye na gari ba, wato ainihin ba za a iya bashi taskiya ba.
Na'am.
Ba za a iya ba da shaida a kansa cewa shi mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne.
To ma'ana kenan idan dai baka samu In baka samu wannan shahara, ma'ana baka da tarbiyya.
Kaga taskiya ma kenan tana zuwa ma'anar tarbiyya. Ai, Ƙwarai da gaske kwa.
Tarbiyan ka rusasshiya ce.
A sosai da gaske kwa. Kaga shi taskiya din ma tana da alaka da tarbiyya kenan.
Na'am.
Ita ma za mu iya bata ma'anar tarbiyya. Yawwa.
Akwai ayar da take cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma.
Na'am.
Shin ita nan tana ɗaukar wannan ma'ana?
To Kaga wannan mun samu dalili ma ƙarar kenan akan cewa taskiya ɗin nan ita ma tana zuwa ma'anar tarbiyya.
Sannan kuma tana da asali a cikin
Yu'allimukumul kitaba wa yuzakkikum.
Na'am.
Ya karantar da ku littafin da aka saka masa na Alqur'ani, sannan ya tsarkake ku ko kuma ya ba ku tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Yawa, ya ɗora ku akan kyakkyawar tafarki.
Tsarkake musu zuciyarsu da sauransu.
Yawa, kaga misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Laraba musamman a rayuwarsu wato a gurɓace take.
Sallallahu alaihi Na'am.
Irin rayuwa ta jahiliya. A gane babu insani, abin da ake cewa insaniya.
Insaniya, mutuntaka kenan.
Babu mutuntaka a ciki. Yawa, rayuwa ake kamar shigar irin ta dabbobi.
A yanzu A duniyar mu ta yanzu.
Ka gane? To da izo kuwa ya ɗora su akan addinin musulunci, ya kawar da duk irin waɗannan kwamacala na jahiliya.
Na'am.
Suka zama mutu al'umma wato ainihin abar koyi, al'umma abar sha'awa.
Na'am.
Har ma daga ƙarshe daga baya suka ɗauki irin wannan thakafar, wato wannan ilimin, suka kai shi zuwa ga wasu al'ummomi, kuma wasu wannan al'ummomi suka amfana.
Na'am. Masha Allah. Irin su Europa kenan da sauransu.
Wannan shine abin da ya faru lokacin da aka yawa lokacin da aka futuhat, Wato yada ainihin addinin musulunci da ainihin wasu khalifofi suka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasashen Turai. Yaɗa musulunci. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To babu shakka kalmar taskiya kaga tana da tushe ma a nasi na Alqur'ani, ita ma tana ɗaukar ma'anar tarbiyya.
Na'am. Masha Allah.
Duka na daga cikin kalmomin da ainihin malamai suka na magabata suka amfani da su wajen ba da ma'anar tarbiyya.
Kalmomin da al'umma. Na'am. Kenan da yanzu in gane Malam Bashir, idan ni mai tarbiyya ne na ga an rubuta littafi da suna at-ta'dib, zan iya ɗaukan sa in yi amfani da shi a cikin tarbiyya.
Ƙwarai da gaske, ko kuma al-islah.
In na ga an rubuta an rubuta al-islah ko at-tahdhib ko at-tanshi'a ko at-tazkiya,
Ko at-tahdhib ko ko at-tazkiya, duk waɗannan kalmomi suna bayuwa zuwa ga ma'anar tarbiyya.
Masha Allah.
To na ga sai mu je ga ma'anar tarbiyya a musulunci kuma. To abin da yasa muke so mu magana kan wannan, cikin mawallafa musamman na wannan zamani da muke ciki, wato suna magana kan a tarbiyyar islamiyya, tarbiyyar musulunci ko kuma tarbiyya a musulunci Yawwa, duk da cewa shi ma wannan islahin Wannan kalma ita ma sabuwa ce.
Za mu iya gangara saboda Na'am. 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 Wadda ta ginu akan musulunci. A yanzu idan na ce tarbiyya a musulunci kenan, zan iya fahimtar cewa akwai wata tarbiyya wadda ba ta musulunci ba.
To abin da ya samu aka ƙirƙiri wannan lafazin kenan.
Wannan lafazin, eh.
Yawwa, saboda ai ita kalmar tarbiyya ɗin nan aba ce wacce ko a cikin kowace al'umma ma akwai tarbiyya. Ko mutanen da ake cewa da su al'ummul bida'iyya wanda suka faru tun lokacin gidadanci na da can. Ka gane, su ma suna ba 'yan tarbiyya daidai da wannan lokacin nasu.
wanda suke cewa tun Kafin aihuwar Annabi Isa da suke cewa, eh.
Alaihi salam. To su ma duk da haka suna ba 'yan tarbiyya daidai da yanayin su. To da haka akwai salo-salo na tarbiyya iri daban-daban.
Ina ga Malam Bashir, ka san Hausa sukan cewa laifin daɗi ƙarewa.
Na'am. Karewa.
Don haka lokaci ya muna halinsa, ba za mu iya ci gaba da wannan batun tarbiyya a musulunci ba.
To, na'am. Batun tarbiyya a musulunci.
Don haka za mu bari sai mako na gaba.
To, in Allah
Insha Allah, idan Allah ya kai mu, za mu shiga cikin wannan batun, sai mu duba yaya malaman musulunci suka yi magana akan tarbiyya.
To, masha Allah. To, insha Allah.
Da haka 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya muna halinsa, da haka za mu yi sallama da ku daga nan, sai mu ce sai wani mako kuma idan Allah ya sake sada mu. Da fatan dai Allah ya sake sada mu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.